Da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni yan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi? Ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara, ku bani shawara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci na ranar Litinin a duk mako da misalin ƙarfe 8 da kwata agogon Najeriya da Nijar, inda muke kama ku shirin Ku Bani Shawara, shirin da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau kafin mu shiga cikin maudu'in da za mu yi magana a kansa, nakan yi farin ciki tare da ku ganin cewa mun kai kusan halaka ta 55 a shirin Ku Bani Shawara tun farkon farawansa har ila yanzu, inda ya karɓi kusan bakoncin malami 22 a cikin wannan shiri. Muna godiya mu Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya, ya ba mu iko wajen gudanar da wannan shiri har aka kai wannan halkokin guda 55. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu amfana da abin da muka ji. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lura da cewa muna dab da tarban wani babban bako wanda ya kusanto zuwa gare mu saboda ya kawo mana bakunta mai albarka. Don haka za mu karkatar da akalan shirin namu na shirin Ku Bani Shawara zuwa ga duba mahimmancin wannan bakon da za mu tarbe shi kwanaki kaɗan masu zawa. Don haka muka yi ma wannan shiri maudu'i da alaƙar azumi da inganta tarbiyya. Yan uwa masu kallon mu, miye azumi? Saboda ana cewa duk abin da aka maimaita mutane za su ƙara fahimtarsa kuma za su ƙara gane sa. Sannan kuma menene darussan da za mu amfana a cikin azumi? Har kuma alaƙar iyali da azumi, yaranmu da azumi, 'yan kasuwa a azumi, ma'aikata a azumi, samarinmu a azumi, dukkan su batutuwa ne da za mu tattauna su a halkan mu ta yau, wadda ita ce ta 55 a yau ɗin. Sai ku kasance tare da mu. Kuma yau ina tare da bakon namu wanda ya ɗan kwana biyu bai shigo mu ba, amma yau ya sake shigo mu, Malam Abdulrahman. Muna sake marhabin da kai.
Masha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Tai malam, kamar yadda ka ji ɗan takaitaccen bayani, wannan ita ce halka ta 55.
Na'am, masha
Kusan tun fara shirin namu na Ku Bani Shawara, tun fara shi kai tsaye Awa ɗaya kowane shiri.
Allah ya saka. Gaskiya ne.
55, muna fatan Allah ya yi amfana.
Amin, amin.
To malam, ga mu mun doso, ko kuma in ce azumi yana ƙwanƙwasa ƙofa.
Na'am. Gaskiya ne.
Dan takaitaccen bayani kaɗan kafin mu shiga cikin maudu'in namu.
To alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Wannan lokaci da muke ciki na watan Sha'ban, wata ne wanda take daga cikin watanni na musulunci, wata na takwas.
Na'am.
Wanda daga ita sai Ramadan. Ramadan wata ce mai falala, wata ce mai daraja, wata ce da Allah maɗaukin sarki ya saukar da Alkur'ani daga ainihin Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya a cikin wannan wata.
Na'am.
Wata ce da ake raba wato bajetin na abin da za a gudanar a kowane shekara bayan wadda Allah ya riga ya rubuta a Lauhul Mahfuz. Wata ne da ake ba da bonus na shiga aljanna.
Me bonus mana?
Wato shine kaman ana wato raba tikiti ba tare da an sha wahalan samu ba.
A kyauta.
Yawwa. Wata ne da ake gafara, ana yafe kurakurai. Wata ne da ake ɗaga martaba na mutane. Wata ne da ake ɗaura shaidanu don su yi nesa da mutane, mutane su kusanto zuwa ga Allah. Wata ne mai daraja, mai kima, wanda mutane su da kansu a jikinsu sukan ji haka, ba sai an ce musu yanayi ya canja ba, su da kansu kan ga wuri ya canja, ya kamata kowa ya kimtsu ya zama kusa da Allah saboda waɗannan garaɓasa da ake samu a cikinsa.
Na'am.
Yana da kyau mu mai da hankali akan wannan wata, mu kuma ɗauki azuma da himma na ganin cewa mun ribaci wannan wata, mun samu abin da Ake samu.
To malam, jiya a cikin shirin Afirka a Yau mun dan fara bayani akan abin da ya shafi tanadi da mutum ya kamata a yi saboda ya zamanto Ramadan ya zo ya same shi yana cikin shirinsa ta yadda zai azumce shi yadda ya kamata. A cikin wannan watan na Sha'aban, kafin mu shiga cikin Ramadan mu duba mahimmancinsa da falalolinsa da kuma darussan da muke amfana a cikinsa, wani tanadi ya kamata a ce mun yi shi?
So alhamdulillah, kamar yadda muka yi bayani, a tanadi da ya kamata a ce mun yi shine tanadin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Hadisi ya gwada cewa babu wata wata da Annabi yake yawaita azumi a cikinta kamar watan Sha'aban, wanda galibin malamai sun ce wani istidadi ne, yakan yi shiri ne don fuskantar Ramadan, wato ya zama ya yi waɗansu azumzuma a ciki ta yadda wato zai zama ya ɗan marra na jikinsa, ya samu ya yi tamrinin jikinsa don ya fuskanci wancan ba tare da wata mushkila ba.
Suna ce a atisaye kenan da
So yana da matuƙar muhimmanci a ce mu ɗan yi wannan ɗin, at least a azumin Litini da Alhamis, a azumin ayyamul bid, duk da ma yau kusan za a ce sun, ko da yake sun kusa, na ganin 9 ne ga wata, sun yi kusa, yauwa, 10, 13, 14, 15 a jere mutum ya azumce shi.
Wani zai ce tun da zan yi azumi kusan wata ɗaya, ai ƙwara in ɗan jira sai azumin ya zo sannan in yi.
To ai za ka galabaita. Ganin farko kowa ya ganka zai ga ka shiga cikin wani yanayi, ka shiga tashin hankali, alaman ka rame, ka bushe, kana dame. Amma yanzu da za ka ɗan yi ƙwaya ukun nan a jere, in aka zo azumin sai ka ga kaman ba azumin ake yi ba. So da haka yana da kyau dai at least Alhamis da Litinin ɗin mu ɗan yi su, wanda wannan ɗin zai insha Allahu zai ɗan rage mana wato yadda jikinmu zai karɓi azumin idan ta shigo. Sannan mu yi ƙoƙari mu yi shiri na tunkaran azumin ta fuskan nisantan wasu abubuwa da suke shagaltar da mu ga barin ibada. Mun ɗan yi ishara zuwa ga wayan hannu, talabijin ɗinmu, duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda suke suna da mahimmancin nisantan su a irin wannan lokaci.
Ya san subhanallah, a watan Ramadan in nan za ka ga akwai irin fim da tashoshin talabijin suke kusan gudan Ramadan, tsawon watan Ramadan Za ga ana sa su, kuma wani lokaci a cikin lokacin da ya dace a ce mutum ya tashi saboda ibada, a lokacin ake sa su.
Sosai sosai. Mutane sukan ɗauka wai rage lokaci ne kallon wannan. Kai za ka rage lokaci ma kanka kuma za ka tara zunubi ma kanka. Mai amfanin rage wannan lokacin? Wai mai amfanin baɗi ba rai?
Ba rai.
Inda da je baɗi kuma kana mace, ai kaga ba da wani amfani gare ka.
Ba fa'ida na.
To saboda haka ba daidai ba ne a ce wai da kallon fina-finai ne za mu rage yini. Wannan ya gwada cewa ba mu ma fahimci me ya kamata mu ribata ba. Ai tunda an ce yanzu kai wuri ne na samun riba, to ai kaga ba bacci a wurinka, babu shagalta a wurinka, babu kaza. Yanzu aka ce ga wata haja an kawo wata sabuwa a gari wanda ake sayarwa, kuma har ka je ka sayo, ka zo ka kwanta ka ajiye shi a gida, ai ba zai yiwu ba. Za ka fita ne ka nemi masu saya don ka samu riba. To lokaci ne yayi bai dace ba mu ɗauka cewa da fina-finai za mu yi ta kallo, dirama za mu yi ta kallo su ja mana lokaci. Subhanallah, wasu ma sai ga har lokacin sallah ya zo ya wuce. To ina amfanin azumin da babu sallah? Wai Bahaushe yana cewa wai azumin menene ake kiransa? Wato mutum ya yi azumi ba tare da yin sallah ba, wannan ya zama wahalan banza. Saboda haka gaskiya tsakani da Allah, mutane su fara shiri ma kansu. Har waɗannan wayoyin da muke amfani da su, wani shiga Facebook, wani Twitter, wani waye, tun yanzu a wannan watan ka fara ragewa, ka riƙa ragewa. Wata ran in ka tashi da safe har ka kai azahar baka ma buɗe ba.
Ka kashe data ɗin
Ka kashe datanka, sai abin da ya zama buƙata. Misali kana so ka ga
Kamar irin wanda suke kasuwanci haka, wanda suke da abun yake da alaƙa da aikinsa.
Yawwa, yake da alaƙa da kasuwarsa kai tsaye. To kaga wannan ba laifi dan ya buɗe ya yi mu'amalarsa da shi. Shi ma ɗin in ya rage zai taimaka mishi, dan yanzu an je ƙarshen Ramadan ya ce yana so ya je itikafi. Haka lokacin da ya shiga itikafi duk wannan ma zai closing. Wannan kasuwan sai dai ɗora wani ya riƙa yi, ba a buƙata in ya shiga itikafi ya je riƙa wannan danne dannan yana hidiman, domin can kasuwar lahira ne kawai ake yi, ba maganan duniya ainihin a cikinta.
To malam, akwai wani lokaci waɗansu suna fama da wata al'ada wadda bata dace ba. Alal misali, sai ka ji mutum ya ce akwai wuya in iya daina wannan.
Na'am.
Wani ma zai iya ganin kamar ko da cikin Ramadan in ne ba zai iya barinta ba. To malam, shi wannan ya kamata a ce ya shirya.
Wallahi abin da ya kamata mutum ya gane cewa shi ɗan adam ba wani abin da zai kaddara maran shi haka kawai ashwa'iya ne ce ba zai iya shi ba, sai ya je ya gwada.
Na'am.
Kullum abin da ake so ka gane cewa ita inna nafsa la'ammaratin bisu illa ma rahima rabbi.
Bisu.
Idan rai tana umurtan mutum da mummunan abu, to meye ne zai sa a fi ƙarfinta? Shine dama mutum ya zama mai juriya, mai dagewa, mai ƙoƙari wajen hana ta. Ai sai sa aka ce Ramadan ai makaranta ce. Me yasa yanzu baka iya zama na awa 3, 4, 5 baka ci komai ba, amma in Ramadan din ya zo kuma sai ka iya?
Ƙwarai.
Akwai sawa a rai, kana da interest akan cewa Ramadan ita dama haka take normal, saboda haka za mu yi haƙuri.
Sosai. Haka zan.
So haka wajen Ramadan ya kamata ka kaddara maranka abin da yake ma mai kyau ba, ka yi ƙoƙari. Ai sai sa aka ce dama haƙuri ya kasu gida uku. Akwai asabaru ala ta'atillah, asabaru an ma'asiyatillah, asabaru ala aqdarillah.
La.
Mutum ya yi haƙuri wajen bin Allah. Wasta'inu bis sabri was salat wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in.
Wassala. Ila al-khashin.
Wato sai mutum ya yi haƙuri ya yi sallah, sannan kuma wajen barin laifi nan ma fa sai ka yi haƙuri.
Ƙwarai.
Hujibatin nari bishahawat wa hujibatul jannati bil makare.
Bishahawat. Bil makari.
Saboda haka a wutan nan da ababen sha'awa aka kewaye ta, to sai ka yi haƙuri, ka nisantar da kanka, ka dage, ka abin nan, to sai kaga ka samu wannan. Saboda haka ana buƙatan ƙoƙarin mu, ba haka kawai zaka zauna kamar yadda malam mai alir ya ce wala ya wa innahu min alamati shiqa'i wala yaqulu hatta yahdini Allah wa innahu min alamati shiqa wal khizlan wa tam'il basira.
Ya hatta yaqul ya dinillahi. Ajib, subhanallah.
Mutum ya zauna cewa ce ni kan bari mu zauna kawai sai da Allah ya hana mu. To Allah ka ya riga ya hana ka. Inna la amru bil fahsha, Allah ya ce kar a yi abin da yake mummuna. So me ya kamace ka? Abin da ya kamace ka dan uwa, ka horar da kanka, ka dage, ka yi haƙuri, ka bar saɓan Allah maɗaukin sarki.
Tai malam, wani lokaci za ga mutum saboda bai san mahimmancin abu ba, shi yasa ba zai riƙe shi da mahimmanci ba zan ce alal misali.
Na'am. Ƙwarai ƙwarai.
Amma idan ya san falalansa menene wannan abun, zai riƙe shi da hannu biyu kuma zai yi sa da gaske saboda ya ga cewa ya yi shi yadda ya kamata.
Gaskiya. Yadda ya kamata ƙwarai.
Muhimman darussa a cikin watan Ramadan.
To muhimman darussa da za mu ɗauka a watan Ramadan. Na farko, watan Ramadan wata ce da take sanya ma mutum taƙawa a cikin zuciyarsa. A darasi ne mai girma ya zama cikin zuciyarka akwai taƙawa.
Na'am.
Idan an ce taqwa shine mutum ya ittikhadul wiqaya, ya samu wata shamaki wadda za ta wata shamaki da za ta killace shi daga saɓawa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine darasi mafi girma a cikin watan Ramadan. Saboda misali yanzu mutum zai je ya samu kansa a ɗakin shi kaɗansa, babu kowa, yana jin ƙishin ruwa, ga kuma ruwan mai sanyi, amma ba zai sha ba.
Amma ba zai.
Me yasa ba zai ba? Yana tsoron Allah, don ya san cewa yanzu kan Allah na ganin shi, kuma in yi wannan to kaga wannan babu darasi mafi girma.
Allahu akbar. Allah ya ce fa innahu li a cikin hadisul qudsi.
Wallahi a ce da a ce maka mutane da suke a Ramadan haka za su kasance a bayan Ramadan, Allah ba a bukatan 'yan sanda, ba a bukatan masu tsaro.
Subhanallah.
Saboda in har mutum zai shiga ɗaki yana jin ƙishin ruwan, yana so ya sha, ya ƙi ya sha saboda jin tsoron Allah, to ai wannan an riga an gama kenan.
Wannan babbar tarbiyya ce gaskiya da ake koya a ciki.
Babbar tarbiyya ce. Sai yasa Allah maɗaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun.
La'allakum tattaqun.
In har kuna yin azumi za ku samu takawa, za ku samu takawa. Sai sa a can hadithin ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu faman lam yastati fa alayhi bis-sawm fa innahu lahu wija.
Fa bisu lahu wija. Allahu akbar.
Shamaki ne in kana yin azumin, wato zaka yi nisa daga wa'in abubuwa. Yanzu misali mutum yana azumi
Kuma za ka ji kanka kana kusa da Allah sosai sosai malam.
sosai, yanzu mutum yana azumi ya gaji, yana jin ma yunwa, ai ba ta mace ma yake ba, ko a bakin hanya yake ai yana neman dan wani inuwa ne ya dan kwanta ma ba ma labarin ta.
Eh. Wuri.
Ashe kaga wato yin azumin yana cikin abin da zai sa mutum ya riƙa tuna Allah.
Allahu akbar.
Darasi na biyu da mutum zai ɗauka shine yin azumin nan yana daga cikin abin da mutum zai sa Wato ya riƙa gane ni'imar da Allah ya mishi.
Na biyu. Ta wani hanya? Ta ina kenan?
Shine Ta yanzu misali zaka ini da rana, da safe zaka ci abinci, da rana zaka ci, da daddare zaka ci. A daidai wani lokacin sai ka ga cewa akwai wani fa kan wani bai samu abin da zai ci ba. Yanzu kai da ka wunin nan ka ji a jikinka ko ina a jikinka ya taɓu, ba ka gani ma sosai sosai. Duk inda ka samu ya dai ka zauna, in ka samu ruwa ma ka zuba a kanka. To wani sai ya kwana 3 yana wannan badan badama, shi abin da zai ci ne yanzu ana zamanin cin abinci ne amma bai samu mai zai ci ba.
Wannan ka tuna min da wani bidiyo da ake saka a cikin Facebook kwanan nan. Wani ya zo gida, iyalinsa ta yi masa abinci, masha Allah, amma ya zo yana ta faɗa, ya zaki yi wannan abinci, me yasa? To sai kunna TV, yana kunna sai irin ƙasashen nan da suke fama da yunwa da yaƙi, ba abinci, ga sunan da yunwa.
Da yunwa. 'Yan gudun hijira.
Sai kuma ya shiga taitayinsa, ya ga cewa ashe shi masha Allah, alhamdulillah, Allah ya mai wadata.
Na'am. Ai dole ne. Sosai.
Sai koma yana godiya Allah.
To dole ne. To wannan na daga cikin abin da ya sa mutum zai godiya wa Allah, kuma zai gane wato talaka wanda ba yi da shi abin a tausaya masa ne. Tunda ni yanzu gashi ina ibada ne na ini ban ci ba, na galabaita akan haka ma kafin in sha ruwa na sa amma abinci kala 10 iri daban-daban, saboda ina tsananin jin haushin mu haɗu da su.
An yi kala kala, eh. Za a ce za a kece reni kenan.
Yawa zan musu cin kaca dan yi ci ba wani abun nan.
Eh.
So to nan za ka riƙa tuna cewa to yanzu wani fa a da rana za a samu bai abinci ba sai da daddare, da safe ba a yi ba. To wannan wasu ya rayuwarsu yake kasancewa. To za ka gane Allah ya maka ni'ima, za ka samu tausaya ma na ƙasa da kai, za ka samu taƙawa, abin da zai kewaye ka daga barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Na'am.
So haka waɗannan tarbiyya ne masu girma. Sannan har ila yau daga cikin tarbiyyar da mutum zai samu shine zai tarbiyyantar da kansa. Bakinsa zai samu wato shamaki, ya samu kaman abin da marfi, ba zai riƙa faɗan magana yadda ya ga dama ba.
Ya salam.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man lam yada qawla zur wal amalu bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wal amalu bihi fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu.
Wanda duk bai bar maganan ƙarya ba da aiki na ƙarya, wannan Allah bai damu ba, ko ka bacci ko ka bar sha, ba ruwan, ba ma za ka samu komai ba. To sai ka ga mutane suna kiyayewa.
Ce wa in sabahu ahadun falyaqul inni fa inni sa'im.
Ka ga mutum yana ta kiyayewa, yana kiyayewa, ba za ka ji yana faɗan magana alfasha ba a cikin azumi. Kai wani ma yana yi za ka ji astaghfirullah, wallahi azumi fa nake ashe.
Astaghfirullah. Allahu akbar.
Saboda yanzu ya samu cewa ya shiga wata makaranta wanda yana ganin abin nan da yake aikatawa kar ta zama yunwan banza. In ya zo yana faɗan waɗannan maganganu, hala ya zan bai samu ladan wannan abin da yake yi.
Kenan nan ma kaga malam, ko su iyaye wani lokaci akwai wasu iyaye idan ya zamanto yaransu sun yi laifi za ga ana zagi, ana wasu irin faɗin maganganun da ba su dace ba. Kenan nan za su iya koyon tarbiyya ta kare bakin saboda
Sosai sosai. Da sosai. Bakinsu tun daga cikin wannan wata. Yanzu in ka so ka iya kiyaye bakinka baka wannan, ai ya kamata daga watan ta wuce kuma ka samu wani tarbiyya. Kamar mai shan taba ne yanzu. Mai shan taba dolensa shan tabansa a cikin azumi ya ragu sosai da kashi 50 a cikin 100.
Ya ragu sosai.
Iyakan an sha ruwa ne ya ce dai bai isa ya ta sha har asuba ba.
Bare.
Ya sha ne wannan lokacin, in ya samu ya sha da asuba, in bai samu bai sha. Kaga shan tabarsa ta ragu. Wani yana gwada cewa ya samu wani tarbiyyar da zai iya barin ashe shan taban nan ba tare da ya sha wahala ba.
Ƙwarai.
Saboda haka wani yana da muhimmanci. Sannan kuma har ila yau za su samu tarbiyya wato na nisantan maganganu wanda suke da akwai zage-zage a ciki da kuma faɗa tsakaninsu da 'yan uwa.
Ƙwarai.
Yanzu za ka ga azumi duk yadda aka yi, idan ana faɗa tsakanin mutane wane da wane ko wane mai son faɗa ne, to a wajen azumi an zo azumi za ka ga faɗansa ya ragu da kashi 50 a cikin 100.
Ƙwarai.
Me yasa? Saboda yana tunanin cewa kar ya yi wannan abun ya ɓata mishi azuminsa.
Bilmunasaba malam, hatta yara fa a makaranta za ga idan ana azumi fa ba irin wannan hayaniyan da tsokane-tsokanen nan da sauransu, kowa ya natsu.
Hayaniyan ma ba za a yi ba, babu, kowa na zaune ya nutsu kawai, dole ya nutsu. To saboda haka sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kana yawmi sawmi ahadukum fa in imru'un shatamahu aw qatalahu falyaqul inni sa'imun inni sa'im.
Sallallahu alaihi wasallam. Inni sa'im.
Wani ana ma tarbiyya ne yadda za ka riƙa dabtun nafs, ka riƙa Wannan ɗin yawwa, ka riƙa control ɗin zuciyarka.
Taushe fushinka.
In ka yi fushi, ka yi haƙuri, ka dage. Wannan shine abin da ake buƙata. Sai sa ita kanta azumin ma ɗungurungum ɗinta yana daga cikin ma'ananta, wato shine al-imsak. In an ce al-imsak, ya shafi imsaku kullu shay, imsaku anil muftirat, duk irin waɗannan maganganun banza ka kame bakinka daga ita, ayyukan banza ka kama gabanka daga su. Duk kaga kenan ana buƙatar mutum ya yi wannan ɗin zuciyarsa, ya tarbiyanci
Ma'ana kenan ba kawai mutum idan aka ce al'imsak mutum ya kama bakin shi daga abun da zai karya masa abin azumi na ci ko na sha.
na ci ko na sha ba. A'a, ba zallan su ba ne, ba zallan su ba ne. Kamewa daga dukkan abin da yake wato zai kawo matsala ga wannan azumi, ko ya sa ta ɓaci ko kuma ta samu tawaya ta fuskar lada.
Ya rage masa da.
So da haka idan an ce dama a saum, ana nufin imsakun ne an kulli shay, dukkan wani raza'il mutum ya kame daga gare ta.
Na'am.
Ai lokacin da Nana Maryam ta yi magana wato ainihin akan imsak, kaga ita akan asom, kaga ita na magana ma ta yi magana, ta yi amfani da wannan kalma. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilay qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya.
Tahmilu. Man kana fil mahdi sabiya.
Lokacin da aka yi wannan, lokacin da ta zo wurin mutanen, ai sun tambaye ta cewa ke kuma ina kika samo wannan yaron? Sai ta ce walan ukallima al-yawma insiya.
Ya Rab. Insiya.
Ta ce ni fa yau ba zan ma yi magana da kowa ba, wanda wannan fassara ne na me?
Na ma'anarsa.
Na kalmar da ta faɗa na cewa wato ainihin da Allah yake cewa huzzi ilaiki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi wa qarri ayn fa imma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawma.
بجزء النخل تساقط عليك رطبا جنيا وقري عينا إني نظرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Kaga kenan sauman ta ma ita na magana ne, saumun ba na barin cin abinci ba ne ko barin sha. Sai sa ta ce falan ukallima al-yawma insiya.
إنسيا.
Kaga ashe kamewa har daga magana wanda bai dace ba ana bukatansa a cikin azumi.
Na'am.
Darasi na gaba, haƙuri.
Yauwa. Ai wannan kan babban darasi ne saboda mutum zai yi ni da yunwa.
Haƙuri da yini da yunwa. Darasin haƙuri, azumi yana koyar da mu haƙuri, cikakken haƙuri. Kakan wayi gari wani lokaci, yanzu idan aka yi azumi 10 da Bahaushe ke ce musu 10 na marmari, to in aka shiga wannan 10 na wuya, ka gama zabgewa, ka ma bar ƙirga azumin ma yau nawa ake, saboda ka sadakar kawai ka miƙa kai.
Goma na marmari. Goma na Ai malam, yana idan aka kai wannan ai yana shine zai ƙara sa mutum ya ƙara ƙida azumi saboda yana son ya sauri ya ƙare ya samu ya huta.
To a irin wannan lokacin sai ka ga mutum ya shiga cikin wani yanayi ta yadda ana ganin shi da ga cewa azumi ya kama shi.
Koko.
Kuma wani lokaci sai ka samu ana tsananin zafin rana, kuma dolensa zai fita don ya nemi abin da zai ci ko abin da zai sha ko wani buƙata na dole sai ya fidda shi.
Musamman yanzu ina ga azumin yana waɗansu wuraren ana zafi, amma wasu wuraren masha Allah ana haɗa musu da har da ruwa su da ruwa.
Ana zafi da sanyi, wasu kuma ruwa ma ake yi. To irin wannan sai ka ga mutum haka zai jure ya fito ɗin yana azumin ga ranan ya tafi neman abin da za a zo a ci a gidan, haka zai ta haƙuri.
Salam.
To kaga wannan haƙurin da ka yi ka jure mu waɗannan ɗawainiya da duk wahalhalun yana daga cikin mafi girman abin da ake so a koya maka ka ɗauka tarbiyya a cikin rayuwarka, ka zama mai haƙuri. Laisa shadidu bisur'a, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab.
Inda al-ghadab.
Ba shine mai ƙarfi bai riƙa kada jama'a, a'a, mai ƙarfi wanda ke iya danna ransa lokacin da ya fushi.
Kaga a nan kenan malam mutum zai iya ya zamanto mai haƙuri ne saboda mu'amala da yake da mutane ta yau da kullum. Da haka wannan haƙurin da ya koya a cikin watan Ramadan zai iya ɗabbaka shi ko da bayan Ramadan wajen mu'amala da sauran jama'a.
A cikin watan Ramadan da ya ɗabbaka shi wajen mu'amalarsa da sauran jama'a a wajen Ramadan, mutum ya mishi abu.
To malam, kafin mu duba darasi na gaba za mu je hutu rabin lokaci sannan mu sake dawa.
Na'am, masha Allah, babu laifi.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutu rabin lokaci sai mun dawo.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa, ai za mu ci tasar da mu je mu. Masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai. Ina masu sha'awar sayan damfara damfaran gidaje na zamani na ajin ƙarshe, tsaka-tsaki koko na ƙasa, karɓar hayar gida, ofishi ko shago, ko ginawa kai kake so mu kula ma, sassauta gudu ka zunguri birki daidai Nawa Properties Limited, kamfanin da ya shirya don samarwa, kulawa da sauƙawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa. Kaɗan daga cikin gine-ginen da ke ƙarshen kulawar Nawa Properties Limited sun haɗa da Nawa Properties Develop Site da ke Kado District, babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sa'an nan New Complex da ke Area 10 Abuja, SHM Complex Mabushi Abuja, Hiba Plaza Gwarinpa da ke garin Abuja, New Water Complex Jabi Abuja, sai Concept Plaza da ke Gwarinpa Abuja, sa'an nan Nawa Industrial Complex da ke Idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, sai Residential Apartment da ke Jabi Abuja Najeriya, sai MKK Plaza da ke Guda Abuja Najeriya da dai sauransu. Ta ɓangaren Wuye Maitama Districts, Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza da ke kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar da ke Wuse Zone 3 Abuja. Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 070 88 87 86 88. Ana iya samun mu akan 080 52 55 59 99 ko akan 080 36 56 19 39. Nawa Properties Limited, farin cikin ku shine namu. Nawa Properties Limited na ƙarƙashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK, Chairman Nawa Properties Limited.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkamu da sake dawa bayan hutun rabin lokaci ga wanda suka buɗe akwatin talabijin su. Yanzu muna cikin shirin Ku Bani Shawara da yake tattauna batutuwa da su shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. A yau shirin namu ya karkata akalarsa zuwa ga bayani akan babban bako wanda za mu tarba nan da 'yan kwanaki kaɗan, watan Ramadan, wanda muna dubi irin amfaninsa da kuma falalansa da kuma tanadin da ya kamata a ce mutum ya yi da kuma darussa da za mu iya koya a cikin wannan Ramadan ɗin, tarbiyyan da za mu samu a cikinta. Malam, muna sake marhabin da kai. Kafin mu je hutu rabin lokaci, kana cewa akan koyi tarbe haƙuri a cikin Ramadan, musamman ma da ni ce watan, musamman yadda mutum yake mu'amala da mutane, wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikaci ne, da dai mu'amalat daban-daban da mutane. Kaga kenan wannan haƙurin na zai iya amfani da shi wajen tafiyar da harkokinsa tare da mutane.
Ƙwarai ƙwarai. Bayan nan wannan wata tana koyar da mu juriya. Wato abin da zai baka mamaki shine an ini ba a ci komin nan ba. Idan aka sha ruwa, aka zo aka ɗan ci yan fruit haka, in aka yi sallar magrib aka ɗan ci wani abu kaɗan, sai a sake zama can an jima sai a yi isha, sai a kama wani sallah ake kiran shi sallan asham, Sallar tarawih.
sallar tarawih.
A wani wurin sai a yi awa 1.5 ana sallah. An ini fa da yunwa, yanzu kuma an sake ɗaukan lokaci ana tsaye, liman yana karatu, amma mutane ba sa jin damuwa. Wannan yana gwada cewa akwai tarbiyyar juriya, musamman akan ibada. Ana so mutane su zama masu juriya. Saɓani yanzu aka fita wajen Ramadan, a sallah ɗaya idan aka yi minti 10 ta ƙorafi. Minti 10 ba.
Minti 10 kacal.
Kai yanzu ka zo an yi awa 1.5 da kai. Yanzu idan aka je goman ƙarshe ta Ramadan, ka duba yadda ake fita zuwa yin sallah.
Ya salam. Za gani musamman a wannan goma na ƙarshen nan, masallacin da aka san cewa ana daɗewa, za ga can mutane suka fi karkata
Can ake taruwa sosai, wanda liman zai daɗe a cikin sujada ko a ruku'u, nan mutane suke taruwa, maza da mata. Duk inda ka fi jama'a ne ana ta yawo, ko kowa na neman masallaci da zai tafi. Ƙarfe 12 nan na yi zaka ji masallatai an tashi daga ko ina, kawai babu abin da ake banda yin waɗannan sallolin. Wani zaka samu sai ya yi asham, idan ya yi kuma ya fito ya yi wannan tahajjud ɗin. Tahajjud ɗin nan sai an kai kusan asubahi ana yin shi. To wannan yana gwada ma cewa wannan wata tana tarbiyyantar da mu akan juriya wajen bautan Allah, da juriya ma har a cikin rayuwa.
Kaga har a cikin rayuwa, kamar da kace, wajen aikata aikin alkhairi, idan mutum ya fara kar ya gaji, ya ci gaba da yi.
sosai, ƙwarai, Ya dage, ya dage wannan wurin. Bayan tun da dama an ce tarbiyya ne, idan an ɗora ka akan tarbiyya, so ake yi ka miƙe da shi, domin ma'anan tarbiyya dama yana da alaƙa da ainihin miƙewan abu, tunda kalmar raba yarbu bi ma'ana na ma yanmu, wato abu ana buƙatan ya zama ka ci gaba da shi ne, kar ka tsaya a abin nan, kar ka tsaya a ce kawai iya Ramadan, daga nan shikenan ka gama, ba za ka sake kuma kula wannan abun ba sai wata Ramadan ta zo.
Sai malam, bari mu duba darasi na gaba. Saboda yanayin lokaci za mu buɗe layin namu, mutane su dinga kira.
Mafi shi. Sannan Nana Aisha ta yi magana akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah raka 13 ko 11 a Ramadan da wajen Ramadan. Kaga kenan dai sallolin nan Annabi baya barin su, ko da ainihin wato wajen Ramadan ne yana aiwatar da waɗannan salloli. Sannan tana ba mu darasi na ainihin ikhlasi, yin abu don Allah. Lokacin da mutum yake cikin yin azumin nan, duk yanda ya ji kishin ruwa ba zai taɓa yadda da gangan a ko ina, ko ana ganin shi ko ba a ganin shi, ya sha ruwa ba. Saboda shi damuwansa wannan ya isar da wannan azumi ɗin, Allah ya ba shi lada. Thumma atimmu siyama ila layl. Saboda haka yana koya mana ikhlasi, kamar sallan dare ne. In mutum na so gwada ikhlasin sai riƙa sallah da daddare. Kaga shi wannan ba kowa, kai ɗaya ne, ba wanda ya san kana yi. To kana farawa shaɗan da ya zo ya riƙa cakwaɗan ka ta gwiwa, ka ji bacci bacci ne, yaya ne? To kana so ka gwada ikhlasin ka, to amma sai in ka zo, sai ka zo wajen sallan mutane da asuba ka yi doguwar sura, ka zo magariba ka yi doguwar sura, kuma da daddare ka yi ta bacci, ba za ka iya yin sallan ba. To wannan dai yana gwada.
To malam, alhamdulillah mun ji irin darussan da ake fa'idantuwa sun. Yanzu bari mu dan karkata mu shiga gida kaɗan mu ga su iyali da yaransu wace irin fa'ida suke iya samu a cikin watan Ramadan. Yanzu bari mu ga iyali tsakanin miji da mata.
Na'am. Na farko, iyali miji da matarsa su ma sukan samu fa'ida a cikin watan Ramadan. Daga cikin fa'idan da suke samu shine haƙuri da junansu. A watan Ramadan mutum ko yana jin yana buƙatar iyalinsa a cikin tsawon wunin watan Ramadan ɗin, haka zai haƙuri ya dage, ba zai je wa iyalinsa ba, ba zai yi wani wasa da ita wanda zai sa ya yi inzali har wannan abin da azumin shi ya lalace ba. Ita matar ma, ita ma haka za ta yi haƙuri, ko tana da buƙatar sa haka za ta jure, ba ma za ta zo kusa da shi ba, za ta yi nesa da shi dan tana tunanin wannan azumi nata ba ta so ya lalace, tana so ta kai shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki
Idan suna dan samun saɓani haka tsakanin su, kana ganin Ramadan zai iya gyara su?
A zai gyara su sosai. Ramadan zai gyara su sosai, saboda a cikin Ramadan ai kowa na tsoron abin da zai zama tashin hankali.
To malam, bari mu karɓi wani akan layi.
Na'am.
Assalamu alaikum. Ahlan wa sahlan, wa ke tare da mu?
Halima ce daga Najeriya.
To malama Halima, muna marhabin da ke.
Malam, sa mutum ne ya manta bai yi da kai ba, ya
Ki dan daga sautin ki, malama Halima.
Na rage gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am.
Mutum ne ya yi azumin watan Ramadan.
Na'am.
Ya matsayin azumin nasa kenan?
Malam, ka ji ta.
Yayi azumin
watan Ramadan ba sai bai
Mutum ne watan azumin Ramadan.
Eh, sai bai yi fidda kai ba.
O bai yi zakan fidda kai ba. Ok, to.
Tamam.
Na'am.
Muna da wani akan layi? To ina ganin layin ya yanke.
Na'am.
Na malam, bari mu ci gaba sannan mu dawo kan wannan tambaya din zuwa ƙarshe haka idan da lokaci.
Insha Allah.
Na ce idan iyali, mata da miji, wani lokaci akan ɗan samu saɓani saboda zama yau da kullum.
Sosai sosai.
Kana magana kana cewa azumi yakan iya daidaita tsakaninsu.
Azumi zai iya Daidaita tsakaninsu, saboda akwai waɗansu wani lokaci alaƙan mutum da mutum idan yana ana samun yin wato ana samun gap a tsakanin shi, Mutumin da ka saba kullum kuna haɗuwa, idan kuka ɗan rabu na wani lokaci, to in kuka sake haɗuwa, to za a samu kuma sabon sabuntuwa ne banda wancan.
Na'am.
Idan ya zam yana nisantar ta da yini ko tana nisantarsa da yini, kowa yana hidimansa saboda ana cikin fatara ta yin azumi don kar wani ma ya buƙaci ɗan uwansa, to akwai lokacin shan ruwa wanda lokaci ne da zai haɗa su.
Na'am.
Kuma wannan lokacin za ta so ta yi abin da za ta ga ta burge shi, za ta so ta yi abin da za ta ga ainihin wato ya samu a kwanciyar hankali da ita da shi a daidai lokacin da za su sha ruwa.
Na'am.
Sannan lokacin sahur dai sake haɗa su, lokaci ne da za ta tashi cikin dare ta ga ta yi wani abin da za ta tada mijin nata ya ci wannan abin, kuma da wannan abin ne zai gamsu cewa zai iya yin azumin nan. To dole ne ya samu wani sassauci idan ya ga irin waɗannan ɗawainiya misali da take jurewa wajen yin su a irin waɗannan lokuta, a matuƙar ba yankewa ta yi ba. Ita kuma saboda wa'azozin da ake ta yi tana neman lada, za ta jure waɗannan abubuwan ta ga ta tashi ta yi su.
Wata za ta ga cewa irin ita dama ce ta samu wadda za ta huce fushinta haushinta ga mijinta.
Haushinta. Eh, eh.
Zai kawo abubuwan cefane na buɗe baki sai ta bar su a nan kamar yadda.
Ai ba za ta iya ba azumi ai. Ita ma tana azumi, tana kuma so ta ci wannan abin, saboda galibi azumi akan ɗan nemi wani abu ne mai dama dama.
Me yasa? Na'am.
An aka yi sa'a tana da 'ya'ya a cikin gidan wanda su ma suna yin wannan azumin, ko dan su ba zai yi ta abin nan ba. To shi kuma ba lallai ne ya gane cewa tana yi dan kanta ne ko dan su ba. Saboda haka da a samu fahimtar juna a lokacin da take tsayuwa wajen yin waɗannan abubuwa.
Kenan malam, idan azumi zai daidaita mata da miji, don haka kuma za mu fahimci cewa zai iya ƙara musu so da ƙauna a tsakaninsu.
Na'am. A sosai, ƙwarai ƙwarai.
Ta malam, bari mu dawo kan su yara.
Na'am.
Ya kamata a ce iyaye sun tarbiyyantar da yaransu a cikin watan Ramadan.
Na'am. Na'am. Wato hanyoyin da ya kamata iyaye su bi shine ƙoƙarin sa yaransu su riƙa yin azumi.
Na'am.
A duk yaron da ya kai matsayin balaga ko yarinyar ta kai matsayin balaga, wannan a tilasta musu su yi azumi kuma a riƙa lura da su. Yaran da suke ƙanana a riƙa horas da su wajen yi. A misali da asuba mutum ya tashi a tada yaran, ce su ma su yi sahur. Dan suka yi sahur, babansu ya tafi da su masallaci a yi sallah asuba, su zauna su ji tafsiri. Zuwa ƙarfe 7 ko 6:30 an tashi daga tafsir, su dawo gida, zo su yi wanka don su tafi makaranta.
Na'am.
Da yamma in akwai tafsirin yamma zai tafi ya ɗibe su ya tafi da su. Ko da yaran nan sun dawo sun galabaita, ana ganin sun ji jiki, kuma su azumin nan ba dole ba ne, ba laifi 12 na rana a ba su abinci su ci.
To malam, kafin mu ƙarashin bayani bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Magawata, barkan ku da yamma.
Barka da alhamdulillah. Wa yake tare da mu?
Ya aiki. Sunana Idris Komis mai waya Kofar Waika, Kano, Najeriya.
To masha Allah Malam Idris, muna marhabin da kai.
Yawwa, to tambaya ta da nake so zan yi nan gurin guda biyu ne.
Na'am. Bismillah.
Yawwa. Yawwa, tambaya ta ta farko shine wani lokacin ni idan ina azumi musamman na nafila, miyau yana yawan cika mun baki na haka, wani lokacin ban sani ba ina haɗiye wannan miyan a lokuta da dama.
Na'am.
Shin wannan haɗiyar miyan da nake yi yana zai iya lalata mun azumi kenan? Wani lokacin sai a raina na jin kokwanton cewar anya ma azumin ku yana nan ko ya riga ya karye.
Na'am. Na'am.
Wannan ita ce tambaya ta tambaya ta ta farko.
Ta farko. To.
Sannan kuma a wani lokaci idan watan Ramadana ya kama, tambaya ta ta biyu, za ka ga misali lokacin da ake yin buɗe baki haka. To wasu mutanen za ka ga suna kawo abinci daga gidansu, amma sai sun zaɓi mutane za su ba wannan abincin na buɗe baki. Ma'ana ba kowa da kowa ake bawa ba, za ga wasu suna fito da abinci ko kunu haka ko shinkafa ko wani abinci nau'i na abinci haka. Amma sai sun zaɓi waɗanda za su bawa. Shi nake dama, shin addini ne umarni da cewar wanda ya dafa abincin sai wanda ya ga dama zai bawa, ko a'a kowa ma mutum zai iya ɗauka ya bayar?
To tamam malam.
Wayannan su ne tambayoyi na guda biyu, da fatan za ku tashi lafiya.
Mun gode sosai Malam Idris. Allah ya saka da khair, barakallahu fik.
Masha Allah.
Ta malam, bari ina ganin saboda yanayin lokaci mu ansa wannan tambayoyin sai mu sake dawowa.
Na'am. Masha
Mu fara dai da malama Halima wadda take cewa mutum ne azumi ko bai yi fidda kai ba.
Na'am. Bai fidda kai ba. To zakkan fidda kai wajibi ne daga cikin wajibai, wanda kuma dama shi an shar'anta shi ne domin ya zam A kusakuran da mutum ya yi a cikin watan Ramadan, waɗanda suke wasu 'yan laifuffuka da ya yi su bayan dutarin ibadun da ya ba za a rasa shi kuma da waɗansu kusakurai ba.
Na'am.
To waɗannan kusakuran, to wannan zakkan an shar'anta shi ne don ya zama kankara na laifin waɗannan laifuffuka.
Na'am.
To idan mutum bai bayar ba, ɗayan biyu ne. In ma mutumin nan bai ba da zakkan fidda kai ba saboda ba yi da shi, kaga wannan babu komai a kansa. In ma kuma ya zama yana da shi amma sakaci ya yi, to wannan yana da laifi na rashin yin wannan ibada da bai yi ba.
Sakaci.
Amma dai ba zai ɓata mishi azuminsa ba.
Ba zai ɓata masa. Tai malam, sai Malam Idris yake cewa wani lokaci yakan ji bakinsa ya cika da yawu, yakan haɗe wannan yawun.
Allah. Na'am. To yawu, galibin malamai sun tafi cewa yawu baya ɓata azumi. Abinda suke magana a kansa shine kaki. A kaki idan mutum ya fito da shi daga ƙirjinsa, ya kawo shi zuwa bakinsa, ya biya koma da ya haɗiye, wannan wasu malamai sun ce azumin shi ya ɓaci.
Na'am. To malam, kafin mu ƙara jin bayani bari mu karɓi wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Muhammad Idris ne daga Najeriya.
Malam wa?
Muhammad.
Malam Muhammad, muna marhabin da kai.
Idris. Shi ina tambaya ne, mutumin da yana da azumi yakan iya amfani da brush da makilin ne?
Na'am.
Tayyib, tamam. Akwai tambayar?
Eh, mutumin da yake da azumi yakan iya amfani da brush da makilin.
Na'am, masha.
Tamam, mun ji. Jazakallah khair. Zaka ji ansa insha Allah.
Eh.
Yawwa, mun gode.
To.
Shukran. Tayyib, na'am malam.
Na'am. To saboda haka a kaki shine abin da malamai suka yi magana a kai. Idan kaki ne wanda ya fito zo maƙogwaro ya sake komawa, wannan bai lalata azumi ba dan bai fito ya zo bakin kan harshe ya fito.
Na'am.
Amma idan ya fito ya zo kan harshe, to aka sake mai da shi aka haɗiye, wannan wasu malamai sun ce azumi ya warware.
Na'am. Ka sake mai da shi.
Amma zallan yawu wannan babu komai a kansa. Idan har bakin mutum ya bushe ma ba laifi ya sa ruwa ya kurkura bakin dan bakin ya yi damshi, ya samu ɗan yawun da zai rinƙa wuce masa.
To malam, wani zai iya da gangan ya yi tattara yana tarawa ya ta shi saboda ya kama kan sauƙi.
A kare shanye ruwa ya tara yawun yayi yawa. Idan yawu ya taru kawai mutum ya tofar da shi, wannan shine abin da ya fi.
Eh. To tamam. Sai yake cewa wani lokaci waɗansu kan fito da abin buɗe baki waje, amma kuma wajen bayarwa sai an zaɓi wanda za a ba.
Wannan bai dace ba, bai dace ba.
Shin musulunci ne ya ce hakan?
Wannan bai dace ba.
Mm.
A ta fuskan kira a zo a ci abu a wurinka, wannan shine kake da wannan dama ka kira wanda ka ga dama ya zo ya ci.
Mm. Na'am.
Wanda duk ya zo ma ba a kira shi ba ya saba.
Na'am.
A tsarin walima duk wanda ya zo ba a ce ya zo ba bai halatta ba, haramun ne ya ci abincin.
Mm. Na'am.
Saboda haka amma in ka fito da shi kuma dan jama'a waɗanda suka yi azumi, to bai kamata ka riƙa ware waɗansu ba saboda wasu za su ji wani abu a cikin ransu.
Malam, musamman wani lokaci irin wannan za ga akwai yara. Idan aka kama sai ga ana koran yara, ana barin masha Allah manya su ringa buɗe baki.
Wani lokaci akan samu yaran ba azumin suka yi ba, amma a bisa ɗabi'armu na Hausawa jama'a in an ce abu na sadaka ne, to saboda haka yara sukan zo su taru su rinƙa cewa sai an ba su.
Me yasa? Mm. Mm. Mm.
To wannan shine yake sa wani lokaci kaga ana koran yaran saboda an san galibinsu ba sun yi
Ba za a yi amfani da wannan dama saboda su san cewa wannan abincin na masu azumi ne, su ma idan suka ci gobe ai zai sa gobe su yi azumi.
ne. Wato tsari ne ya kamata a riƙa yi.
Mm.
Wuraren sallah ko masallaci ko musalla yadda ake a ƙasashen Larabawa haka ya kamata a yi.
Na'am.
Kawai a shimfiɗa ledoji yake na a jejjera su.
Kawai.
Duk yaron da ke so shiga masallaci zai shiga sahu. Da wannan abin da aka shimfiɗa ɗin zai iso kansa sai ya zauna.
Mm. Ya salam.
Amma aka ce za a zo a riƙa wani sai ya karɓa sau bakwai mai je ya dawo, to wanda yakan sa dole sai a kore shi.
Tai malam, buroshi da makilin ga mai azumi.
Brush da makilin abin da ya fi dacewa gaskiya saboda fita daga saɓani, mutum ya yi su a lokacin yin sahur ɗin shi.
Mm. Na'am.
Daga nan in zai yi amfani da wani abu shine ya amfani da ashwaki.
Aswaki. Mm.
Wannan shine abin da ya fi dacewa.
Na'am.
Amma ya zam da rana ya ci gaba da yin brush da makilin, gaskiya akwai maganganu wanda
Ma baya ɓata azumi ko?
ba zai ɓata azumi ba, amma dai wasu malamai suna da kokonto akan man da ke tattare da shi, zai iya yiwuwa ya zauna a baki mutum ya haɗa da yawunsa kuma ya haɗe shi.
Na'am. Na'am. To Allah ya samu dace. Tai malam, bari mu dawo yaranmu a azumi.
Na'am. So yara dai muna kan bayani kenan a kansu cewa ya kamata Iyaye su horar da yaransu akan yin azumi.
Mm. Na'am.
Akan samu misali mace ita ta galibi yara mata a da su ba su ɗauka azumi dole ba ne akan sai sun je gidan miji. Mata ta ɗauka ta yi aure ne komai yake zamowa dole a kanta, wanda kuma ba haka ba ne.
Sai ta aure.
Wanda malamai sun ce daga shekara 9 ya haura sama mace za ta iya balaga. Saboda haka dole ne iyaye su riƙa lura da wannan, musamman a babin tarbiyya. Iyaye malaman tarbiyya sun ce ya kamata yara mata samar musu wandunan bacci da yara maza. Maza a sama musu baƙaƙe, mata a sa musu farare. Saboda lokacin da yarinya za ta balaga ba lallai ne ki sani ba, amma in ta yi jini to wannan wandon tun da fari ne, da zaran jini ya fara zuwa mata za ki iya ganewa. Kina yi kina lura in ta cire wandon ta je ta rataya, to da zaran kin ga jini a jikin gane cewa wannan yarinyan ta abin da saboda haka.
Amma dai akwai fahimta tsakanin yarinya da mahaifiyarta, ita yarinya idan ta ga irin wannan abun da bata sani ba za ta iya faɗa ma iyayenta.
Wannan sai makaranta gaskiya, sai yara in suna karatu. Amma idan ba sa karatu ba lallai ba ne. Waɗansu kamar yanzu nau'in Fulani a wurinmu, ai akwai kunya ma. Yan wai ta zo ta ce za ta yi bayani ma mamanta ga abin da take ciki. Saboda haka waɗannan duka sai dai in ana karatu ne za a riƙa yi.
Na'am. To malam, ina lokacin mu yana tafiya, bari mu ɗan taɓa 'yan kasuwa kaɗan kafin mu ƙara shirin.
Na'am, na'am, na'am,
'Yan kasuwa a watan Ramadan ya kamata a ce sun yi amfani da shi, sun ci fa'idar Ramadan wajen tafiyar da kasuwancinsu.
na'am. Wallahi kira yana da kyau mu kira 'yan kasuwa kira mai ƙarfi, su sani cewa wannan wata wata ce ta albarka, wata ce mai falala, wata ce ta neman aljanna da neman buɗi da neman ƙarin albarkan kasuwanci.
Na'am.
Wannan watan da 'yan kasuwa za su dage su sassauta abubuwa, su nemi ƙananan riba, kai wani abun ma su bar shi majjana,
Abun nan kyauta.
kyauta. Akwai wasu abubuwan da za su zama riba ne dama su asalinsu, waɗannan ɗin su ma su yi amfani da shi wajen ba ma mutane su domin ya zama sun samu wannan albarka ɗin.
Wallahi subhanallah malam, wani an ban wani labarin wani ɗan kasuwa, shi idan azumi ya zo zai rage farashi, sai zamanto abun da yake samu a watan Ramadan ya fi linka bisa ga abun da yake samu a Na'am.
Na'am. Sosai, sosai, sosai. Yanzu akwai har gidajen mai a Najeriya ana samu haka. Ramadan na shiga za su ce sun yi bonus na Ramadan. Idan ana sai da lita naira 100 ne sai su dawo da shi 55. Za su yi bana su manna Ramadan kaza. Wannan bonus ne, ɗaga ƙafa ne saboda alfarman wannan wata.
Na'am. Na'am.
So da haka dai ala ayyati halin ya kamata mutanen mu su riƙa koyon waɗannan abubuwa. Albarka kowa yake nema a cikin dukiyarsa. Dukiya ba sai yana da yawa ba, idan yana da albarka ko kaɗan ne zai fa'ida sosai. So da haka kiran da muke yi dai su gane cewa a sassauci yawa yana da muhimmanci. Rahimallahu ra'an samhan iza ba'a, samhan iza ishtara, samhan iza iktada.
Na'am.
Idan mutum ya zama yana da sassauci, a musamman a irin wannan yanayi, masu sai da tumatir, masu sai da kaza, abubuwan da ake da bukatan su, to irin waɗannan abubuwan sai kaga kuma a watan Ramadan.
Da buƙatan sosai. Tai malam, bari mu ƙarashe wannan shiri da mawadata.
Na'am. So mawadata kiran da muke musu su dubi 'yan uwansu a ƙasashe waɗanda suke na musulmi, su ga irin babban aikin da suke a watan Ramadan na ciyar da mutane. Kiran da muke da su, ya kamata a ce mutum ya zauna ya lissafi ma kansa cewa a cikin watanni 11 nan kafin Ramadan ta sake zagowa, me ya kamata ya riƙa cirewa. Yanzu misali kana da gidan mai, ya kamata a ce ka ce kowane lita ɗaya a ƙaddara kana samun naira 2 ne, to ka ce kowane lita ɗaya a riƙa cire kwabo 5. Wannan kwabo 5 ɗin na tanadi ne ma Ramadan. Kwabo 5 kawai a kowane lita ɗaya a riƙa tanada shi. Wannan da ka yi magana ne da bankuna. Wannan bankunan direct za su riƙa cire wannan kuɗin.
Da za su
Wallahi zuwa in ka shekara guda kuɗin da za a tara za ka sha mamaki. Wannan kuɗin sai ka sanya shi ka shirya, ka samu gidan abinci, ka yi negotiation da su, za a yi abinci na mutum 200 ko mutum 500 a tsawon wata. Nawa zan biya ku? Ku aikin ku, ku riƙa ɗaukan wannan abincin kai tsaye kuna kawa wuri kaza, masallaci kaza, wajen iftar kaza. In kai za ka samar da wurin iftar ɗinka, ka ba da sanarwa mutane su zo su zauna su abin nan, su sama albarka, su yi godiya, su ji daɗi.
Wanda duk ya ciyar da mai azumi, Annabi sallallahu alaihi ya ce za a ba shi ladan mai azumin, ba za a tauye mishi komai a ciki ba.
Kuma lada linkin ba linki.
Linkin ba.
To malam, ina ganin lokacinmu ana nuna mana lokacinmu ya ƙare.
Na'am.
Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji kuma ya ba mu lada. Da haka kuma a ƙarshe dai nakan so mu yi godiya ga 'yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda suke a faɗin duniya a bisa dagewa da juriya wajen zama gaban akwatin talabijin saboda kallon shirye-shiryen Afirka a TV3. A wannan halaka ta 55 da aka gabatar a shirin Ku Bani Shawara, da yawa dai ga sunan sun aiko da nuna murnansu da godiyansu da kuma fatan alkhairi da kuma fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara basira, ya ƙara wa gidan talabijin albarka. Muna godiya, ga sunan dai suna da yawa, lokaci ba zai ba mu damar mu faɗi sunayensu ba. Da haka muna godiya ku wanda kuka zauna kuka kalla, wanda suka samu suka yi ta kira a cikin wannan shiri, da wanda suka yi ƙoƙari ba samu, muna ba su haƙuri saboda yanayin layi, wanda kuma ba samu ba suka kira, dukkansu muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa tare da Africa TV 3 a ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu amfanarwa. Daga nan muke cewa a madadin shi mai bada umarni Malam Diya Muhammad Wali, sai kuma mai ɗaukar hoto Malam Abdulrahim, da kuma Malam Ammaru mai zama Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda yake zaune a gaban na'ura, da kuma Malam Ammu Abbasu wanda yake kula muna da sauti, sai kuma Ammar Umar Aljali wanda yake kula muna da kwalliya a cikin studio. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma ni da na shirya na gabatar, Malam Muhammad Sani Musa Magawata, da kuma bakon na Malam Abdulrahman, muke godiya. Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma wani jikon idan Allah ya sake sada mu, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam.
Ina cikin haƙi da zumbuɗa da warwara, basan abin da zani yi, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku bani shawara, ku agaje ni yan uwa, ku bani shawara. Me ya kamata wai na yi? Ku bani shawara, ku bani shawara na bar tunka da warwara. Ku bani shawara.